الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. أما بعد، ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan kafa ta sada zumunci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan dai shiri ne wanda yake zo muku ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar ɗalibai waɗanda suke karatu a jami'ar Musulunci da ke birnin Madina, wanda wannan ƙungiya mai albarka daga cikin ayyukan da take yi tana zaƙulo hanyoyi da suke taimaka ma da'awa da kuma masu da'awa, wanda muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sakawa da jagororin wannan ƙungiya da mafificin alkhairi. Wanda lura da gabatowar watan Ramadan, wanda a cikinsa ne iyayenmu malamai da kuma ɗaliban ilimi suke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata, saboda kwaɗayi na yaɗa da'awa da kuma kwaɗayin shiryar da mutane zuwa ga koyarwa ta Alƙur'ani mai girma, wanda Allah ya saka wa kowa da alkhairi akan wannan ƙoƙari da kwaɗayi da ake yi na shiryar da mutane zuwa ga koyarwa ta Alƙur'ani mai girma. Kuma sakamakon haka ne wannan ƙungiya mai albarka ta ga ya kamata a cikin shirye-shiryen da ta saba shiryawa, ta shirya shiri mai take hanyoyi waɗanda suke taimakawa domin gabatar da tafsiri ingantacce. Wataƙila waɗannan hanyoyi su taimakawa mai saurare domin ya yi nasara wajen gabatar da tafsirinsa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana taufiƙi kuma ya sa abin da za mu ambata mu karanta daidai, kuma ya ba mu ladar da ke cikinsa. Saboda lokaci ko kuma lura da ƙarancin lokaci, insha Allahu za mu tafi kai tsaye game da waɗannan hanyoyi. Daga cikin manyan hanyoyi da suke taimaka ma mai tafsiri ya gabatar da tafsirinsa wato yanda ya kamata, abu na farko shine al-ikhlas, ma'ana mutum ya tsarkake niyyarsa wajen wannan aiki da yake so ya yi. Domin ya kamata ga wanda zai yi tafsiri ya sani cewa yana so ne ya shiga cikin masu ɗabbaƙa zancen Allah Maɗaukakin Sarki, waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, wanda wannan ibada ne. Yana so ya shiga cikin masu shiryar da mutane ta hanyar koyarwa ta Alƙur'ani mai girma, kasancewar a cikin Alƙur'ani akwai shiriya, shi kanshi shiriya ne, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata wurare daban-daban. Hudan lil muttaqin, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Wa anzalna ilayka alkitaba ko litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur. To, ababe daban-daban da ayoyi na Alƙur'ani suna nuna Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da Alƙur'ani ne domin ya zamo shiriya, ya yi jagorancin mutane zuwa ga abun da yake daidai, su canja daga halaye da suke a kansu mummuna su koma zuwa ga halaye waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yarda da su. To kai mai tafsiri, kana son ka samu wannan ladan ne na ƙoƙarin shiryar da mutane ga wannan hanya. To kaga kana buƙatar ka kyautata niyyarka, ka yi wannan aiki saboda Allah. To meye wajihin ya zamo ɗaya daga cikin hanyoyin da za su taimaka maka ka yi tafsiri ingantacce? Wajihin shi ne, a lokacin da mai tafsiri yake ƙoƙarin ya sanya ikhlasi a cikin tafsirin da zai gabatar, to zai taimaka masa wajen yin tafsiri wanda babu son zuciya a cikinsa. Ba zai saka son zuciyarsa ba, ba zai banƙara ayoyin Alƙur'ani ya ɗora su ga wasu ma'anoni waɗanda Allah ba haka yake nufi ba, saboda ɗai biyan buƙatarsa. Lokacin da mutum ya san wannan aiki yana yin sa ne saboda Allah, yana yin sa saboda wato kwaɗaituwa da zancen Allah Maɗaukakin Sarki, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah. Yana so ya shiga cikin zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam, la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am. To ko yaushe ya tuna da wannan kuma yana so ya samu wannan ladar, to sai kaga yana taka tsantsan, ba zai yi tafsirinsa ba ta hanyar ɗaukar ayoyi ya saka son zuciya a cikinsu, ko kuma ya yi tafsiri domin biyan buƙatarsa ta duniya, ko ya yi tafsiri saboda ya samu hanyar da zai ci mutuncin wasu, ko ya yi tafsiri saboda neman shuhura, ko ya yi tafsiri saboda wasu buƙatoci daban-daban. Don haka ikhlasi shine mafi girman abu da mai tafsiri ya kamata ya saka a lokacin da zai yi tafsirinsa. Abu na biyu da yake taimakawa wajen gabatar da tafsiri ingantacce, akwai bin hanyoyi waɗanda malaman tafsiri suka tsara da matakai waɗanda malaman tafsiri suka tsara, wanda akwai matakai wanda sai an bi su ɗaya bayan ɗaya, sai ba idan an samu wannan to shi ake fara ƙaddamawa, shi ake fara yi. Idan ba a same sa ba sannan a tsallaka zuwa ga waninsa. Waɗannan hanyoyi malamai sun ambace su kamar yadda ya zo a cikin muƙaddima ta tafsiri na Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, cewa mafi kyawun hanyoyin tafsiri hanyoyi ne guda huɗu, kuma ana gabatar da su mataki akan mataki. Mataki na farko shine a gabatar da tafsirin Alƙur'ani da Alƙur'ani, tafsirul Qur'an bil Qur'an. Aya ce za ka fassara kai malam mai tafsiri. To idan aka samu aya ta Alƙur'ani wadda take bayani akan wannan ayat, to ita ce ya kamata ka ɗauka ka yi bayanin wannan ayat da ita. Kamar zancen Allah Maɗaukakin Sarki, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju' zuwa ƙarshen aya inda Allah ya ce wa bashir sabirin. To idan kana son ka yi magana su wane ne as-sabiruna ɗin nan, duk bayanin da za ka yi bai kai ka ɗauki ayar da take ƙasanta ba wadda ta yi bayani a kansu. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan aya ita ce ta fassara abin da ake nufi da as-sabirun. Haka inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Duk bayanin da za ka yi a matsayinka na malamin tafsiri bai kai ka ɗauki ayar da take ƙasanta ba wadda ta yi bayani akan abun da Allah yake nufi, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mubasharatan yake cewa allazina amanu wa kanu yattaqun. Wannan shine tafsiri wanda ya fi kowane tafsiri ƙarfi, wanda al-muttasil ne a cikin ita surar kanta aka samu bayanin ayar da kake so ka yi bayani. Wataƙila daga ayar sai ayar da ta yi bayani, ko kuma a samu aya biyu tsakaninsu, kamar irin alƙari'a malƙari'a wa ma adraka malƙari'a, sai Allah ya ce yawma yakunu nasu kal farashil mabthus. Duk bayanin da za ka yi bai kai wannan bayanin ba da ayar da ke ƙasanta ta yi. Irin zance Allah Maɗaukakin Sarki was-sama'i wat-tariqu wa ma adraka mat-tariq, sai Allah ya fassara a ƙasan ayoyin an-najmu thaqib. To duk bayanin da za ka yi bai kai wannan bayanin ba. Wannan shine mataki na farko. Dalilin da yasa ake gabatar da wannan hanyar ta tafsiri shine duka zancen Allah ne. Allah ne ya faɗi a nan, ya zo a nan ya yi bayanin abin da yake nufi. Ka kuga mai magana shi ne ya fi sanin abin da yake nufi da maganarsa. To duk maganar da za ka ɗauko ba ta kai ga maganar shi Allah Maɗaukakin Sarki ba, domin bayanin maganarsa ne kake so ka yi, kuma shi Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayanin abin da yake nufi da wannan ayar. Wannan bayanin da kake so ka yi akwai shi cikin wato Alƙur'ani. Don haka ba buƙatar ka ɗauko wata magana ka kawo ga wadda Alƙur'ani ya yi. Akwai littattafai da suke taimaka ma mai tafsiri wanda yake so ya bi wannan hanyar ta yin tafsirin Alƙur'ani bil Qur'an, kamar Tafsirul Qur'ani al-Azim na Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. Wannan tafsiri yana taimakawa wajen yin tafsirul Qur'an bil Qur'an. Haka Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an na Sheikh Muhammad Al-Amin Ash-Shanqiti rahimahullahu ta'ala, shi ma yana taimakawa ga wannan nau'i na tafsiri. To a lokacin da mai tafsiri bai samu aya ba ta Alƙur'ani wadda take bayani akan waɗannan ayoyin, to ana buƙatar a lokacin abun da aka fi so shine ya tsallaka zuwa ga mataki na biyu, shine tafsirul Qur'ani bis sunna. Sai ya duba ya ga ina ne aka samu hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu waɗanda suka yi bayani akan wannan ayat. Ana gabatar da bayanin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi akan kowane bayani. Dalili kuwa shine sunna ‘yar uwar Alƙur'ani ce. Ala inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'a. Saboda haka idan baka samu bayani a cikin Alƙur'ani ba, to ka ɗauki ‘yar uwar Alƙur'ani, ita ce sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya inganta, ka yi bayani da shi. Mataki na uku Shine aqwalus sahaba. Idan baka samu bayani na Alƙur'ani ba, baka samu bayani na sunna ba, to ka duba ka ga idan akwai bayani da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi, to shine ya kamata ka ɗauka ka gabata akan kowane bayani. Dalili kuwa shine sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fi kowa matsayi. To idan aka samu maganganu, wancan yayi magana, wancan yayi magana, ko a hankali ka san maganar wanda ya fi matsayi ita ya kamata a gabatar. Musamman mutane ne waɗanda suke da wata miza daban-daban. Daga ciki akwai shi wannan abun da aka gabatar na cewa sun fi kowa matsayi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum, su ne suka fi kowa a cikin mutane kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Don haka maganar su ta fi ta kowa. Abu na biyu da yake ƙara ƙarfafa cewa maganar su ake gabatarwa akan maganar wanda ba su ba, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkanin su adilai ne. Saboda haka sun nisanta daga son zuciya wanda za a iya samu ga wasu maganganun da ba nasu ba. Daga cikin dalilai da suke nuna cewa ana gabatar da maganar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda su Larabawa ne na asali waɗanda ujuma ba ta shiga cikin yarensu na Larabci ba, saɓanin yaren Larabci na wannan na zamanin da muke ciki da zamanin da ya gabace mu. To kaga kasancewa su Larabawa kuma Alƙur'ani Balarabe ne, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, su ne suka fi sanin yarensu kuma da yarensu ne ya sauka. Don haka bayanin da za su yi ba zai kai ga wanda ba yaren ba, ko kuma wanda yarensa ya haɗu da ujuma a ciki, ko da Balarabe ne. Sannan abu mafi muhimmanci, sun nisanta daga son zuciya wanda ake iya samu a cikin zantuttukan wasu mutane. Wannan shi yake ƙara tabbatar mana da ana gabatar da tafsirin su akan tafsirin da ba nasu ba. To sai mataki na huɗu kuma na ƙarshe, ko kuma na kusa ga na ƙarshe, shine idan ba a samu tafsirin sahabbai ba, to sai a tsallaka zuwa ga tafsirin tabi'ai, saboda su ne almajiran sahabbai, su ne suka samu tarbiyyar sahabbai, kuma su ne suke da ƙaranci wato ababe da ake iya samu gare mu ko kuma a zamanin da ba nasu ba na son zuciya da ababe waɗanda za su iya canja maganar Allah. To wannan shine matakai guda huɗu wanda su ake ce ma at-tafsiru bil ma'thur, wanda shine kashi na farko a cikin kashe-kashen tafsiri. Shine ya kasu zuwa kashi huɗu: at-tafsirul Qur'an bil Qur'an, sai tafsirul Qur'an bis sunna, sannan tafsirul Qur'an bi aqwalis sahaba, sannan tafsirul Qur'an bi aqwalit tabi'in. To idan ba a samu waɗannan matakan ba, to nan ne mai tafsiri zai tsallaka zuwa ga kashi na tafsiri na biyu, shine at-tafsiru bir ra'ayi. Ma'ana a nan an ba shi dama amma da sharuɗa, ya yi ijtihadinsa wajen ƙoƙarin bayanin abun da wannan ayat take isarwa, shi ma ya kasance ya samu sharuɗa. Daga cikin manyan sharuɗan nan shine ya kasance yana da cancanta ta yi tafsirin, yana da ilimi na ɓangarori daban-daban waɗanda malamai suka tabbatar da wajibi ne mai tafsiri ya same su. To kamin mu shiga wannan matakin, waɗancan kashe-kashe na tafsiri da muka ambato, akwai littafai da suke taimaka ma mai tafsiri a lokacin da yake so ya tafsiri da wato sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ko aqwalus sahaba ko kuma aqwalut tabi'in. Daga ciki akwai irin tafsirin Kabirul Mufassirin, tafsirin Ibn Jarir at-Tabari, Jami'ul Bayan an Ta'wili Ayatul Qur'an. Wannan tafsiri cike yake da ainihin maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam da maganganun sahabbai da maganganun tabi'ai. Akwai irin tafsir na Ibn Abi Hatim, shi ma sunan shi Tafsirul Qur'anil Azim musnadan عن الرسول صلى الله عليه وسلم والصحابة والتابعين. Wannan tafsiri shi ma cike yake da bayani wanda manzo sallallahu alaihi wasallam yayi da kuma bayanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da bayanin tabi'ai. Akwai irin Ma'alimut Tanzil na Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala, akwai tafsirin Ibn Kathir. Idan ka zo na mutaakhirin, akwai irin tafsirin Suyudi, Ad-Durrul Mansur, shi ma cike yake da wato tafasir na Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da na tabi'ai. Sai dai mafi yawa daga cikin waɗannan tafasir za ka ga suna kawo maka isnadi ne ba tare da maka bayani ba, kuma a cikin waɗannan tafasir akwai hadisai waɗanda sun inganta da athar waɗanda sun inganta waɗanda ba su inganta ba, amma galibi ba sa bayani. Dalili kuwa sun tafi akan ƙa'ida wadda take mashahura: man asnada laka faqad ahalak. Duk wanda ya kawo maka abu da isnadi, ya kawo ma magana da isnadi, to ya riga ya baka hanyar da zaka iya ganewa. Yanzu ya rage gare ka kai ka bi isnadin ka gano isnadin ya inganta ko bai inganta ba. To amma kasancewar ɗuruk na tafsiri ɗuruk ne waɗanda suke yawan maimaituwa, akwai malaman da suka yi dirasa game da ashharu ɗuruk na tafsiri. Daga cikin littafan da za su taimaka maka akan wannan akwai littafi na Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, Al'ujab fi Bayanil Asbab. Wannan littafi idan ka karanta muƙaddimarsa, a ciki Ibn Hajar ya kawo ashharu ɗuruk na tafsiri tare da bayanin waɗanda suka inganta da waɗanda ba su inganta ba. Wannan zai taimaka mai tafsiri wajen fahimtar wannan. Haka akwai littafin tafsiri na babban malaminmu Ustazu Dr. Hikmatu Bashir, Allah ya ƙara masa lafiya. Akwai tafsiri da yake da shi, As-Sahihul Masbur. Wannan tafsiri yana cike da wato bayani akan wato hadisai waɗanda suka yi bayani akan ayoyin Alƙur'ani da athar. Kuma a cikin muƙaddimar wannan tafsiri nasa shi ma ya yi dirasa na ashharu turuq. Ashharu turuq tafsir ya yi dirasa su, ya bayyana waɗanda suka inganta da waɗanda ba su inganta ba. Wannan su ma za su taimaka domin fahimtar wato wannan tsari na yin tafsirin Alƙur'ani mai girma da aqwal na as-sahaba idan ba a samu bayani na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ko kuma aqwalut tabi'in. To sai mu shiga mataki na ƙarshe, wanda shine at-tafsir bir ra'ayi, wanda ana buƙatar mai tafsiri ya kasance yana da kayan aiki kafin ya zamo ya samu wannan damar ta yin tafsiri, wato tare da yin ijtihadin sa. Ba maganar Manzo sallallahu alaihi wasallam bace zai kawo saboda bai same ta ba, ba maganar sahabbai bace zai kawo saboda bai same ta ba, bai samu maganar tabi'ai ba. To yana da kayan aiki waɗanda zai yi ijtihadi ya yi bayanin wannan ayoyin. To an ba shi damar ya yi haka ga ƙa'ida ta malaman tafsiri, amma da sharuɗa. Daga cikin sharuɗan shine ya kasance yana da ilimi na harshen Larabci. Idan aka ce harshen Larabci, ana buƙatar ya kasance yana da ilimi na wato nahawu, farko mufradat, ya san kalmomi na wannan ayoyin, ya san ma'anarsu. Sannan ya kasance yana da fahimta ta nahawu, yana da wani kaso mai yawa na sarfu. Wannan balaga ba a ce mata dole, amma tana taimakawa tafsiri ya yi kyawu. Wannan wajibi ne mai tafsiri ya san waɗannan. Haka abin da ya shafi asbabun nuzul, saboda akwai ayoyin da zai cimma waɗanda in bai bayyana asbabun nuzul ba, to yana iya canja ma Allah Maɗaukakin Sarki abin da yake nufi. Kamar irin ayat laisa 'alal ladhina amanu wa 'amilus salihati junahun fima ta'imu idza mattaqaw wa amanu zuwa ƙarshen aya. Idan mai tafsiri bai san sababin nuzul ba, ya zo zai bayanin wannan ayat, yana iya yin bayanin da mutane za su iya fahimtar shan giya halal ne, in dai mutum ya ji tsoron Allah kuma yana da imani, to yana iya ci gaba da shan giyarsa. Alhali kuma sababin nuzul yana nuni akan sahabbai ne suke tambaya game da ‘yan uwansu da suka rasu kafin wannan aya da ta sauka wadda ka bayani akan shan giya haramun ce. Ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansab zuwa ƙarshen aya. A lokacin da suke son su san menene bayani akan to ƴan uwansu da suka mutu kafin sauka wannan ayat, sai Allah ya saukar da aya laysa alal ladina amanu wa amilus salihati junahun zuwa ƙarshen aya. Kaga idan ka yi bayani akan sababin nuzul, nan ne ma'anar za ta fito, sai a san cewa ai ba ana nufin ka yi imani ka ci gaba da shan giyar ka ba, ko ka yi ayyukan ƙwarai ka ci gaba da shan giya ba. A'a, ana magana ne akan wanda ayat ta sauka ya riga ya sha giya ta, kuma kafin ayat ta sauka shi ko ya rasu. Shi ne aka ce ai in dai can baya ya yi ayyukan ƙwarai kuma mai tsoron Allah ne mai imani, to yanzu bai da laifi da giyar da ya sha kafin aya ta sauka ta haramci. To akwai ire-iren su daban-daban, kamar irin fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Mai tafsiri in bai san sababin nuzul ba, sai ya zo ya yi bayani akan cewa ba sai ka fuskanci alƙibla ba, ko ina za ka iya yin sallah saboda fa thamma wajhullah. Amma da ya san sababin nuzul, zai san dalili, ya yi bayani akan ga dalilin da yasa wasu ne suka yi sallah ba akan alƙibla ba, sun yi iyayensu wajen kirdadon alƙibla, daga baya ta bayyana ba alƙibla ba ce, sai Allah ya saukar da aya yana bayyana musu cewa fa thamma wajhullah, wancan ƙoƙarin da kuka yi babu laifi a kansa. To kaga amfanin sababin nuzul kenan. Akwai su sharuɗa daban-daban, amma ina ganin lokaci yayi, za mu dakata a nan, sai kuma wato idan mun zo a kashi na biyu Insha Allah tabaraka wa ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.